Game da karatu a Kulliyat Masjid Nabawi, wannan babban opportunity ne ga ɗalibai waɗanda suke neman gurbin karatu a ƙasar Saudi Arabia, musamman ɗalibai waɗanda ba su samu damar shiga Jami'ar Madina ba. Wannan Kulliyat Masjidin Nabawi zai ba su damar zuwa ƙasar Saudi Arabia, musamman Madina, under e-visa ko kuwa tourist visa ko kuwa Umrah visa, domin samun karatu kyauta a mataki na diploma ko certificate courses ko kuwa ijazat a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda za su iya amfani da waɗannan certificate domin applying na Islamic University of Madina ko kuwa ɗaya daga cikin jami'o'i guda 24 wanda ke ƙasar Saudi Arabia. Subscribing wannan channel domin samun study abroad opportunities and more. Daga cikin department ko kuwa courses of study ko halakat wanda mutum zai iya joining a cikin wannan Kulliyat Masjidin Nabawi, akwai halaka of Quran Hifz, inda zai ba mutum damar enrolling domin haddace Qur'ani kadai. Akwai kuma halaka of Quran revision, wanda zai ba wa mutum damar wato murajan Alkur'ani tare da malami. Sannan akwai karatuttuka na ijaza a kira'an Alkur'ani. Sannan akwai halaka of Quran recitation correction, wanda zai ba wa mutum damar gyara karatunsa tare da malami. Sannan akwai karatun diploma ta hanyar haddace wasu matanin littattafai a ɓangaren karatu na adab, akida, tauhid, fiqh, usulul fiqh da kuma hadis. Wannan karatuttuka da zai yi an jera su a matakan levels, wato level 1 to 5. Idan mutum ya kammala wannan, ya rubuta jarabawa, ya ci wannan jarabawa, zai samu wato takardar shaida ta diploma a wannan College of the Prophet Mosque. Yadda ake rajista a wannan College of the Prophet Mosque, wato Kulliyat Masjidin Nabawi: bayan mutum ya sauka a garin Madina, da farko zai tafi kai tsaye zuwa Masjidin Nabawi, inda zai shiga ta gate 22. A mashigar wannan gate zai samu a hannun dama akwai ƙaramin ƙofa wanda wannan ofis ne. Zai shiga wannan ofis, a nan ne ake registering na karatuttuka da ke masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato Kulliyat Masjidin Nabawi. Wannan hanya ko wannan process of registration ga maza ne kadai. Ga mata kuma za su tafi kai tsaye zuwa gate number 25, inda za su sauka wannan downstairs, za su sami wannan office wanda mutum zai samu damar rajista a wannan College of the Prophet Mosque ko kuwa Kulliyat Masjidin Nabawi. Bayan mutum ya shiga ɗaya daga cikin waɗannan offices domin registration a Kulliyat Masjidin Nabawi, za su ba shi damar selecting na program da zai participating, ko dai a Quran study ko kuwa a mutun domin samun diploma. Sannan za su buƙaci passport nasa wanda ke tare da visa ko kuwa ikama ID idan ya samu takardar zama a wannan ƙasa. Visa ko e-visa ko kuwa tourist visa ko kuwa Umrah visa duk suna karɓa domin registration a wannan college. Sannan abu na ƙarshe, za su buƙaci lambar wayanka da kuma email address. Bayan sun yi maka registration na wannan Kulliyat Masjidin Nabawi, za su baka timetable na wannan course da kai selecting lokacin registration. Sa'annan za su baka sunan malaminka da kuma student ID ko student number. Da wannan student number za ka yi amfani da ita domin rubuta exam da kuma samun certificate bayan ka kammala exam naka. Za ka samu malaminka ne a cikin masallacin Madina ko kuwa Masjidin Nabawi, a jikin ɗaya daga cikin filoli na wannan masallacin. A kowane jikin fila an saka wani ƙaramin alama wanda ke nuna sunan malamin da kuma fannin da yake karantarwa. A nan ne ɗalibi zai samu damar ya iya gane wato class ko department da zai joining domin fara karatunsa. Attendance yana da muhimmanci a Kulliyat Masjidin Nabawi, saboda duka karatuttukan ana gudanarwa a cikin masallacin, a jikin waɗannan filoli na wannan masallaci, inda ɗalibi zai yi joining class ko department da ya yi selecting lokacin registration. So mutum zai samu ya attending waɗannan karatuttuka ga baki ɗaya kamin ya samu damar participating a exam wanda zai ba shi damar samun certificate ko ijaza. Game da transport tsakanin masallaci da kuma inda kake a zaune cikin wannan gari na Madina, akwai free bus transport wanda ake providing ga mutanen da ke kusa da masallacin.
So amma kana bukatan ka zama kayi rajista a cikin wannan College of the Prophet Mosque. So da wannan wato student number za ka iya bayarwa domin ka samu wannan free transport tsakanin inda kake zaune da wannan masallaci domin karatunka na Kulliyat Masjid Nabawi ko kuwa College of the Prophet Mosque. Game da jarabawa ko kuwa exam da certificate da kuma kyaututtuka na wannan College of the Prophet Mosque, da farko ga ɗalibai waɗanda suke karatun haddan Alkur'ani, suna samun exam nasu ne a duk lokacin da suka haddace shafi 25 na Kur'ani. So bayan mutum ya yi wannan hadda, za a yi masa jarabawa. Idan ya iya bayar da waɗannan wato hadda na peji 25 da ya haddace, zai samu kyautar wato 50 Saudi riyal. Sannan akwai exam da ake yi na semester, wanda wannan bayan ɗalibi ya haddace wato juz'i 5 na Kur'ani, za a yi masa wato exam na farko. Sannan exam na biyu bayan ya haddace juz'i 10. Sannan exam na uku bayan ya haddace juz'i 15. Sannan exam na huɗu bayan ya haddace juz'i 20. Sannan exam na biyar bayan ya haddace juz'i 25. Sannan exam na ƙarshe bayan ya haddace Kur'ani gabaki ɗaya. Wannan shine exam da ake a semester. Idan mutum ya iya bayar da wannan hadda kamar yadda ya kamata, zai samu kyautar wato 2000 Saudi riyal, wanda wannan it depend on yadda aka yi masa test na wannan hadda da ya kawo. Ga ɗalibai waɗanda suke karatun diploma ta hanyar haddar mutun ko kuwa matanin littattafai, su kuma za su samu exam nasu ne a bayan kowane level wanda suka gama, level of study. Kamar yadda muka faɗa a wannan karatu na diploma wanda mutum zai yi haddan wasu matanin littattafai, akwai levels guda biyar, wanda kowane level akwai littafin da aka aje domin wato haddarsa a wannan level. So bayan mutum ya kammala level na farko, zai samu exam nasa na farko. Idan ya iya kawo waɗannan hadda daidai, zai samu kyautar 50 Saudi riyal. A kuma level na biyu zai samu kyautar wato 100 riyal idan ya iya kawo wannan hadda daidai. Ga dukkan waɗannan wato kyaututtuka da ake bayarwa da kuma certificate, abu na farko mutum sai ya zama yana samun attendance, yana wato shiga waɗannan halakat, ana marking nasa present. Sannan akwai wato student number, yana da muhimmanci gurin wato samun wannan kyaututtuka da kuma waɗannan certificate. Waɗannan date da kuma student da kuma exam, duka management na waɗannan ga malamin da aka yi assigning naka through. Abu na ƙarshe da za mu yi magana kai shine da mutum zai samu visa da zai ba shi daman karatu a wannan College of the Prophet Mosque, wato Kulliyat Masjidin Nabawi. Da farko akwai nau'ukan visa daban-daban wanda zai ba wa mutum daman shiga ƙasar Saudi Arabia. Daga ciki akwai Hajj visa, sannan akwai Umrah permit, sannan akwai e-visa, akwai kuma tourist visa. Ɗaya daga cikin waɗannan visa mutum zai iya amfani da ita domin applying program a College of the Prophet Mosque. Ɗaya daga ciki wanda zai fi ba wa mutum fa'ida da kuma flexibility shine tourist visa. Tourist visa shine wanda ke da saukin samuwa, wanda mutum zai iya processing a kowane lokaci domin samu ya yi enrolling a cikin wannan jami'a. Wannan tourist visa zai ba wa mutum damar zama a ƙasar Saudi Arabia na tsawon wata 6. Bayan mutum ya fara karatunsa, wannan wato e-visa ko kuwa tourist visa ta expire, mutum zai iya sake applying na wannan tourist visa domin samun wani karin wata 6, amma sai ya fita daga cikin ƙasar Saudi Arabia kamin ya sake applying na wannan tourist visa. Hanyar da ake bi domin reapplying wannan tourist visa, mutum zai tafi kai tsaye zuwa boda na Jordan. Akwai boda tsakanin ƙasar Saudi Arabia da Jordan, wanda mutum zai iya kama bus ko kuwa train domin ya kai sa wannan boda, bai da nisa. So bayan mutum ya tafi wannan boda, sai ya sake applying daga can, sai ya samu wani karin wata 6 domin kammala karatunsa a wannan Kulliyat Masjidin Nabawi. Da wato kwana ɗaya zai ɗauke ka kamin ka gama wannan process na sake reapplying, ka komo a inda kake domin kara karatunka a Kulliyat Masjidin Nabawi. It's very good ka sake yin bincike game da irin visas da ake ba wa 'yan kasanku. So akwai wasu ƙasashe wanda suke da advantage na wasu nau'uka daban-daban na visa.
wanda zai iya bayar da fa'ida fiye da wannan. So it's very good ka sake yin bincike game da wani visa, type of visa da ake bayarwa 'yan kasanku domin samun saukin updating na visan ka domin karatunka a wannan Kulliyat Masjidin Nabawi. Kulliyat Masjidin Nabawi, wato the College of the Prophet Mosque. Wannan kwaleji tana bayar da karatu a mataki na diploma, certificate courses da kuma ijazat a fannonin karatu mabambanta. Idan kana buƙatar scholarship application assistant ko kuwa admission application assistant, za ka iya tuntuɓar team namu na Edu Assisted Direct. Muna da scholarship application service wanda kwararru daga cikin team namu za su taimaka maka applying na wannan scholarship completely da ma wasu scholarship wanda ba wannan ba. Za ka iya tuntuɓar mu through WhatsApp ko Telegram da wannan lambar waya da kake kallo. Sannan za ka iya zuwa kai tsaye through our website www.selar.co/sas.